To yau za mu tashi akan Adawa da Samudawa. Adawa wa Samuda da Samudawa. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce sashin gidajensu ai ya bayyana gare ku. Allah ya ce kun gilma, kun wuce, ai kun gani. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl.
إنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce dare da rana kuna wuce, kuna gani tsarin gidajen, ai ba irin gidajen zaman ku ba ne. Dutse ne ya kai dutse, ba'ade ɗaya zai ɗauki abin chisel ɗinsa ya sassaƙe shi, ya karce shi, ya fidda ciki da falo da duk abin da yake buƙata a cikin dutsen. Kai kasan ai ba irin ku ba ne. Watan hituna min aljibali buyutan farihin, watan hituna min aljibali buyutan aminin. Zai ɗauki abin sassaƙansa ne ya je ya samu dutsen, duk abin da ake so a fitar a jikin dutsen zai fitar, ya yi komai da komai a cikinsa. Allah ya ce wa kad tabayyana lakum min masakin, sassan gidajensu, sashin gidajensu, Allah ce ya bayyana. Mun karanta da ku Adawa sai da suka ce ma waye zai iya azabtar da su, saboda yadda suka riƙa suka ji sun kai su fa in mutum ya musu abin da ba su so, Allah ma cewa yi wa idza batashtum batashtum jabbarin.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Annabi Hudu ya ce in za ku yi damƙa damƙa ba rahama, haka haka da aka kama mutum a musuke shi. Suka ce mana ashaddu minna quwwa, suka ce waye fi mu ƙarfi, kana cewa za a mana azaba, ka dube mu, wa zai kama mu ya mana azaba? Mun ji Samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, su ma da yadda Annabi Salihu ya buga da su. Shi ma waɗansu miyagu tara ya samu a ƙarƙashin a cikin ƙasarsa, su tara maɓarnata. Kasan kowace ƙasa haka ne, kowace jiha haka ne, shegun suna nan, duk abin da ake yi suna kallon ku ne. Wai an zo za a yi zaɓen local government da sauransu, duk pointing kawai ake, kai za ka riƙe local government kaza, saura ka mana taurin kai, ku kuma masu kaɗa kuri'a naku zai bi da baya. Duk wanda aka bashi tutan shine chairman. Haka ne ko ba haka? To kowace ƙasa haka ƙasar take, miyagun da su suke juya ƙasan suna nan. In suka haɗu suka zauna aka tattauna, to agun abin da aka zartar sai dai ku ga abubuwa suna aiki. Maganin su kawai addu'a. To shi ma Annabi Salihu ya gamu da waɗannan mafiyas guda tara shi.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Allah gwani. Fanzur kaifa kana akibatu makrihim.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Fatilka buyutuhum kawiyatun.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah, Allah. Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar Annabi Salihu Allah ya ce akwai waɗansu miyagu su tara, yufsiduna fil ardi, barna kawai suke a bayan ƙasa, wala yuslihun. Allah ya ce duk abin da sunansa gyara ba hannunsu a ciki, barna kawai, duk abin da barna ne aikin su kenan. Ƙalu, wataran suka haɗu aka yi closed door meeting, taqasamu, suka ce kowa ya rantsi, a yi rantsuwa. Ka san har irin wayannan 'yan siyasa da sauransu, idan ba su gamsu da yaron gidansu ba za a bashi wani aiki, wai sai a ce ya ɗau Ƙur'ani ya rantsi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
In da a bashi chairman na local government, a ce to ka rantse abinda muka sa ka kai da ka yi. Alhaji Aliyu, ba haka wani ya ka rantse. Wai gwamna ne shi ma zai kawo ɗan takara, wai sai ɗan takarar da zai kawo ɗin shi ma ya rantse da Ƙur'ani. Kai ma da ka rantse da Ƙur'anin ka cika ne? Kai ma ka cika ne? Ƙalu, suka ce, taqasamu billahi, kowa ya rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu, ai lanaqtulannahu wa ahlahu, za mu kashe Salihu da iyalansa. Kowa ya sa hannu kawai a kashe shi, a gama, a gama, a kashe iyalansa, a kai musu farmaki kawai, ba su ba su. Thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidina mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Sannan idan an yi kisan, sai mu je ta'aziyya wa iyalansa, mu ce musu ma shahidna mahalika ahlihi, ai mu lokacin da aka yi kisan ma babu nan, muna Abuja. Su suka sa aka yi barnan, to da su sa a yi barnan ne ba sa gari, kuma su da su zo jaje da ta'aziyya kuma su kawo shinkafa. To ba gashi na Qur'ani ba? Ba gashi na Qur'ani ba? Lanubayyitannahu wa ahlahu, suka ce mu yi rantsuwa, kowa ya sa hannu, za mu kashe Salihu da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwaliyihi, sannan mu ce mawaliyansa wadda za su bi jininsa, ma shahidna mahalika ahlihi, mu ba mu nan ma aka yi kisa. Ina waje, wani yaron gidana ne kiran ya ce mun ashe malam wane ya gamu da ajalinsa. Wa inna lasadiqun, kuma wallahi wannan ita ce gaskiyar magana. Wa makaru makaran wa makarna makaran. Allah ya ce suna makirci, muna martani wa makirci. Shi Allah haka yake. Wani ɗan iska ne zai addabe ku a anguwa, ya suɓala wando, ya yi rashin kunya ma wannan. Wata yarinya aka shirya ita za ta yi maganinsa in ya aure ta. Haka ne, eh, daga ran da ya aure ta an gama muku, ita ce maganin ɗan iska. Haka ne. Habba malam, Allah ɗin, ai Allah ka bi shi kawai ka zauna lafiya. Amma hanyar da za a yi maganinka ai yana da yawa. Wani duk rashin arzikin da yake muku, ɗansa aka shirya ya muku maganinsa. In ɗan wani ne zai kai shi a ɗaure shi, in ɗansa ne kuma maganan ma baya so ya fito waje. Baƙin cikinsa a duniya ɗan da ya haifa, maƙiyansa ma ba su sa shi kukan da ɗan ya sa shi ba. Haka ne ko ba haka? Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Allah ce ka dubi yadda ƙarshen makircin su ya kare. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce mun markaɗa su da mutanen su baki ɗaya. Ba labarin ya wuce ba? Yanzu akwai wani lungu ko sako da za a ce maka akwai sauran ba'adi ko basamude? Babu, ya wuce. Amma dai in kaga gidajen, ka san ba gidajen mutane irin ku ba ne. Wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ya ce shaydan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga bin hanyar Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ya ce kuma sun kasance da basira yadda za su iya gane hanya, amma shaidan sai ya atake. Wannan tazyini da shaidan yake yi, lokacin da Allah ya tsine mishi albarka, sai da ya rantsuwa a gaban Allah. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Bayan ya ki sujuda, Allah ya la'ance shi. Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un din ba'u sababiyya ce. Yace Allah, saboda taɓar da ni da kai, tsine mun albarka da kai, nesanta ni da rahama da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk wani saɓon Allah a bayan ƙasa, wala uguwiyannahum ajma'in, zan taɓar da su baki ɗayansu, Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai keɓantattun bayinka kawai. Saboda haka daga lokacin da ka ji wani abun da Allah bayi so, abun ya fara burge ka, wannan kifiyan ta kama ka. Wani ko dress ne zai yi, irin dress ɗin da Allah bayi so, annabi bayi so, shi kuma wanda yake burge shi. Irin askin da Allah da manzon Allah ba su so, shi kuma irin wadda yake burge shi kenan. Ta yi shiga wadda Allah da manzonsa baya so, ita kuma irin wadda yake burge ta kenan. To alamar wannan kifiyar ta kama mutum. Rantsuwa yi ya ce bima a gawaita ne, tun da ka taɓar da ni, ka nesanta ni da rahamarka, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk abin da baka so a bayan ƙasa. Ai malam, ko abin da uwarka ce ba ta so kaga yana baka sha'awa, ai asara ce, balle abin da Allah da manzonsa ba su. To duk al'ummomin nan tarkon da ya musu kenan, duka al'ummomin nan, duk dokar da Allah ya sa, to sai ya je ya saƙa musu, ya ƙayatar da waɗannan ababen da Allah ya haramta ya hana ɗin, shi kenan sai su tsunduma a cikinsu. Walakad arsalna ila umamin min qablika.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walaƙad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, amma suka kafirce, suka juya baya. Fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da matsatsi da cututtuka da kuncin rayuwa, la'allakum yatadarra'un. Allah ya ce ko da su dawo hanya, ko da su kaskantar da kai su bi Allah. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce me yasa lokacin da suka ga azabar mutatin karo su ba su kaskantar da kai ba? Me yasa da suka ga danjar ta kama, Allah ya ce ba su miƙa wuya ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce a'a, zuciyarsu ce ta bushe. Sai ya ce wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun. Shaidan ne ya kayatar musu da munanan ayyukan da suke aikatawa. Jama'a mun ji ko? To haka zai zo yana saka wannan abu, yana saka maka wannan abu, yana saka maka. To rantsuwa da yayi, rantsuwa yayi a gaba ga Allah, ya ce duk abin da Allah bai so zai saka wa bayinsa. Waccar mata da alhuda-huda ya ba da labarinta, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Kaji ko? Wannan mata da ake ce mata Bilkis, wadda alhuda-huda ya je ya samu tana bautar rana da ita da mutanenta, wadda daga ƙarshe ta musulunta a hannun Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Alhuda-huda ya ce wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same ta da ita da mutanenta suna sujuda ga rana, ma'ana suna bautar rana ne koma bayan Allah. Sai ce wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu. Fasaddahum an sabili, ya kange su daga tafarkin Allah. Wa kanu fahum la yahtadun. Allah ce sai zan ba su kan shari'a. Jama'a kuna ji? Ai kafiran Makka, yaƙin Badar da aka tafi, ai shaidan ne ya kai su. Ai shaidan ne ya kai su. Wannan yaƙin Badar mutum 70 aka kashe, manyan garnakakkun arnan Makka, aka kuma kama 70 a hannu. To suna tattaunawa, za a yi mitin, yaya za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin Muhammadu ya dame mu, a'a abu kaza da abu kaza.
Sai ga shedan har da tutarsa da rundunarsa ya zo mitin ɗin. Abdullahi dan Abba ce ya zo musu ne a sifar Suraka ibn Malik, ɗaya daga cikin manyan shugabannin kabilar Larabawa, yana da ƙarfi. Ya zo ya zauna a mitin ɗin, ya ce musu, "Ku kwantar da hankali." A can ya kai su duk aka farɗe su. Allah ya ce.